Recently na samu cases biyu na couples da suka yi min magana kan abu iri ɗaya, wanda abin ya ja hankalina har ya sa nake so na yi bidiyo na yi magana kai. Abin da ya faru shine, su dai couples ɗin nan sun yi aure, and after a while, bayan wani lokaci, sai aka zo aka samu ciki. Da macen ta samu ciki, sai suka zo su like they don't want the pregnancy, they didn't plan for it, they are not ready, suna so su yi terminating pregnancy ɗin, wato suna so su zubar da ciki. Abin da ya bani mamaki shine, mun riga dai mun sani, like kowa ya san cewa contraception, wato tsarin iyali, ko kuma in ce family planning yanda mafi yawanci mutane suke kiran shi, is cheaper, wato ya fi sauƙi, ya fi arha kan zubar da ciki. A in muka duba, zubar da ciki abu ne da religiously, medically, culturally ba a son shi, abu ne da ake gudu sai in ya zama ba yanda aka iya. Amma shi contraception, wato family planning ɗin, abu ne da aka yarda da shi, aka amince duk wanda yake da ra'ayi zai iya yin abin shi. To me yasa mutane wasu suka zaɓi sai abu ya faru su zo suna tunanin ya za su yi, me za mu yi, ta ina za mu fara, kan su yi abin da ya dace tun farko? To ni shawarata a nan ma dukkan wani wanda ya yi aure, yake da sabon aure, ko kuma ya daɗe da auren, shine idan ka san, ko kuma in ce idan kun san ba ku shirya ma haihuwa ba, kar ku bari ku samu ciki. As simple as that. Magana a samu ciki a ce wai ana neman yadda za a zubar da shi bai ma taso ba, ba wannan magana. In kun san cewa ba ku shirya haihuwa ba, so kar ku bari, ku ɗauki mataki, kar ku bari ku ɗauki ciki, balle ma a zo ana tunanin an samu ciki ya za a yi da shi, me za a yi mishi. Tun da hanyoyin nan dai akwai su na hana ɗaukan cikin nan, and they are allowed, in kuka je za a baku, sai ku je ku zaɓi wanda kuke so ku yi abinku. Lokacin da kuka zama you are ready financially, physically, emotionally, psychologically, you ready ku haihu, sai ku haihu abinku. A ƙasar mu Nigeria, cire ciki haramun ne a dokance, like is illegal, ba a ba da daman kowa ya cire ma wani ciki ba, face in aka samu cikin zai illata lafiyar uwar take ɗauke da shi, wato ba za ta iya ɗaukar wannan cikin ba saboda wasu dalilai waɗanda ma'aikatan lafiya suka tabbatar da cewa confirm confirm cire cikin shine mafi alkhairi, shine yafi dacewa, shine zai ceci rayuwanta. Amma haka kawai saboda ra'ayinku ba ku so, ku zo ku ce wai a cire ciki, a ƙa'ida a dokance ba a cire ciki saboda wannan dalilin. So tun farko, as simple as, ba wanda ma zai je ku iku iku ku je ku yi abunku, ba mu tashi haihuwa ba, we are not ready to give birth, sai ku je ku ɗauki matakin da ya dace wanda zai hana haihuwa har zuwa lokacin da kuke da ra'ayi. Amma bai kyautu ba a ce sai ciki ya zo ya faru. Like ga hanyar da zaka bi cikin sauƙi, salon alun, ba wanda ya sani, ba wata wahala, ba risking rayuwar macen, ba wani tension, ku yi abinku. Amma a zauna da hankalinku da wayonku da tunaninku, kun san akwai hanyar da za ku bi ku hana cikin nan, sai ku zauna sai cikin nan ya zo ya samu, sai a zo a ta tunanin wai ya za a yi, me za a yi a cire cikin nan, kuna so ku cire cikin nan. Like it doesn't even make sense. In baka shirya ba, ka ɗau mataki, lokacin da ka shirya sai ka samu cikinka. Amma bai kyautu a ce ku samu ciki ku zo kuna ta faɗin wai kuna so ku cire cikin nan ba, ya za a yi, a gaya muku za ku cire ciki. So tunanina, in har na ji wannan, that means akwai a lot of people that are having similar matsaloli, da suke da similar problem wanda ni ban ji ba, ko kuma maybe basu ma gaya ko maybe sun ta dabarun da za su ga cewa sun yi terminating wannan cikin. Cire ciki haɗari ne da shi. Ko a asibiti za a yi, sai an bi ƙa'idoji, an yi abin da ya dace, experts sun yi abubuwan da ya dace. Ba haka kawai cikin gida zaka. Somebody was even telling me wai babu wani magani da za a sha a cire cikin ko kuma mene. Like cire ciki ba ƙaramin abu bane, abubuwa da za su iya biyowa baya. Abubuwa da yawa za su iya biyowa baya. Shi yasa ake so in ma ya kamata, in ma mace ta cika sharuɗɗan da yake buƙatan a yi terminating cikinta, a cire shi, to akwai abubuwan da za a bi, akwai hanyoyin da za a bi, akwai waɗanda aka yadda aka ba su daman za su iya yi in ma buƙatar hakan ya taso, wanda aka tabbatar da cewa legally ya kamata a cire wannan cikin saboda uwar ba za ta iya ba da sauransu, saboda uwan ba za ta iya ba kuma za ta iya rasa ranta. To ba haka kawai ne ake yi kawai a ce ki ci kaza ko kuma a yi miki kaza ɗai kawai ki je gida ya cire ya tafi. Za a tsaya ne a kula da ita, a yi mata duk abin da saboda gudun haɗurran da za su iya biyowa bayan cire ciki. To ni shawara ta ita ce, kamar yadda na gaya muku, in ka san baka shirya yin ciki ba, in kun san as couples ba ku shirya haihuwa ba, ku ɗauki matakin da ya dace wanda zai hana ku ɗaukan ciki. In har kuka ƙi ɗaukan mataki, cikin ne ya zo ya samu, to kai ku yi haƙuri ku haifi cikin nan, shikenan kawai. In kuka haife shi, sai ku ɗauki matakin da zai hana ku ɗauki wani da wuri. Amma maganar ku ɗauki ciki ba ku shirya haihuwa ba, sannan ku zo kuna faɗin wai kuna so a cire cikin nan, haba, it doesn't even make sense.
Ku yi haƙuri ku haihi cikin ku. Amma in kun san ba ku shirya haihuwan cikin nan ba, sai kawai ku je ku yi samu wani hanya na contraception, ku yi abinku, ba wanda zai ji ku, ba wanda ya sani. Duk lokacin da kuka shirya kuka zama ready ku haihu, sai ku ɗauki cikin ku ku haihu. Allah sa mu dace.